Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mun riga da mun san cewa tabbas kullu nafsin za'iqatul maut. Amma sai dai kuma a cikin wa'innan zamanin, musamman ma dai a irin yadda kafafen social media su ƙara ƙarfi a duniya, ana yawan yaɗa abubuwan da ba su kamata ba, kuma kazalika ana yawan yaɗa abubuwan da ba su da tushe ballantana asali. Kamar dai yadda raɗe-raɗin mutuwar wato shahararren mawaƙin ɗan ƙasar ta Najeriya wadda ake kira da suna Mubarak, wanda kowa ya fi sani da suna Mr. Popoto, da shi da abokin aikinsa Ola of Kano, a inda ake jin labarin mutuwarsu akan cewa an kashe su a can gidan yarin kurkukun da ke can ƙasar ta Nijar. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin game da irin halin da su Mr. Popotin suke ciki, shin sun mutu ne ko kuma a'a suna raye, da kuma shin abincin da aka ba su suka cin shi ajalinsu ko kuma dai a'a, kamar yadda raɗe-raɗe yake yawo a kafafen sada zumunta. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon da muka tattaro muku kwararan hujjoji da kuma yadda aka tattauna da Mr. Popotin daga can ƙasar ta Nijar kai tsaye. Idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku asalin gurin da sanarwar mutuwar Mr. Popoto ya fara, inda dubbannin al'umma dai suka shiga ɗumuwa, duk da dai ba wai mawaƙin Mr. Popoto ya fi ƙarfin mutuwa ba ne. Kawai dai kanzon ƙuregin ne dai ba a so a dinga yaɗawa saboda ta da hankulan al'umma, musamman ma dai iyaye da kuma 'yan uwa. Ga dai bidiyon wani wadda ya fito ya ce koshi dam, ya fito ya yi bidiyo akan mutuwar su Mr. Popoto da kuma akan cewa an ba su abinci ne a can ƙasar Nijar da kuma inda aka aje su. Su Mr. Popoto ba su saba ba, shi dai kuma Ola yana can rai a hannun Allah. Ga dai bidiyon da muka samu nasarar zakulo muku shi. Bayan wannan bidiyon za mu ƙara sako muku bidiyon da muka ƙara zakulowa na can ƙasar Nijar ɗin, wanda ke tabbatar da cewa Mr. Popoto yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma kazalika gwamnatin ƙasar Nijar tana ba shi kulawa iya gwargwadonta, kuma kazalika yana nan a cikin ƙoshin lafiya, ana ba shi kulawa fiye ma da sauran wasu da suke cikin gidan yarin, da shi da abokin aikin nasa wato Mr. Ola. Ga dai bidiyon sanarwar mutuwar Mr. Popotin kafin mu kai kuma ga sako muku bidiyon gaskiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wallahi ban yi niyan yin magana ba, ya zama mun dole sai ne magana. Abin ya dame ni sosai, ya dame ni sosai, da kuma yanayin mutane suke ta tambaya na ya labarin Fofotu da Ola of Kano. Allah ya wa Mubarak Fofotu rasuwa, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ita ko mamansa Allah ya bata haƙurinsa da raguwa al'ummar musulmi baki ɗaya. Den abin da nake so ne muku magana a kai, gaskiya an zalunce mu, an zalunce mu. Wannan ƙasa, ƙasa maƙociyar mu, ƙasar Nijar, sun zalunce mu sakamakon yanayin irin abinci da su Fofotu suke ci mara kyau da kuma wannan zafin ƙasar da suke da shi yasa jikinsu bai jure ba, har lokaci ya Fofotu ciwon ciki ya kama shi, har Allah ya Fofotu rasuwa. So yanzu after that, shi kansa Ahmad Dadi, abokin mu Ola of Kano, wanda kuka fi sani da Ola of Kano, shi kansa yanzu haka har rai yana hannun Allah. Da zuwa ma wannan dalilin ne yasa na fito na yi magana, na gaya wa mutanen jihar Kano. So Dadi ɗan Kano ne already ma, zaka ga cewa akwai team na ball yayi a Kano, wasu da yawa mutane sun sani. Ya kamata a shiga kan maganan Dadi already, saboda abin da muke faɗa yanzu akai, wallahi yanzu yaron nan yanzu haka wani ciwon ciki ne da shi, shine kuma ya kashe Fofotu. So mu ba mu da haɗin kan da za mu fito mu magana ɗin murna ɗaya, magana ɗaya, ya zama to mun yi magana da murya guda ɗaya fi sabilillahi. Yanzu ba za mu iya fitowa mu magana da murya ɗaya ba. Daɗin nan ɗan Kano ne, kuma kowa ya san cewa yaron nan ɗan Kano ne, kuma ba inda yake tafiya da shi in ba Kano ba. So abin nan ya dame ni. Ni ba magana nake a social media ba. So amma an riga mutanen nan an riga an zalunce mu. Yanzu ƙasar Nijar, kun san cewa 'yan Nijar guduwa suke su Najeriya. So amma yanzu gashi muna je muna gani, 'yan uwanmu ne, abokananmu ne, ɗaya ya mutu, ɗayan ma kuma rai yana hannun Allah. So da Allah mahukunta, muna so ku fito ku yi magana. Shi wancan har yanzu ba su ba da gawan shi ba. Shi kuma Dadi a ba mu shi nan, za mu ba da clinic a samu a mai duk abin da ya kamata, a mai duk abin da ya kamata. So shi ne abin da muke ta magana a kai. Dan Allah dan annabi mahukunta, ku fito ku yi magana. Mu muna so Dadi ya dawo, mu za mu kula da shi. Kun san cewa ga yanayin ƙasar nan yadda take. Wallahi ƙasar nan, nan ake gudowa a zo, 'yan Nijar nan suke guduwa. Kun sani, mun sani, kowa ya sani. So wannan shi ne. Masu tambaya na ya labari maman su Mubarak shi hoto, na miki ta'aziyya already, kuma ina ƙara miki Cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa da raguwa abokanan mu baki ɗaya. Shi kuma Daɗi, da Allah muna son mutane su mai addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Nagode, nagode, nagode sosai. Wassalamu alaikum.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon da muka sako muku, shine asalin bidiyon da ya fara yawa kafafen sada zumunta, musamman ma dai a shafin nan na TikTok, inda ya fito kai tsaye gaba gadi ya furta kalamai akan cewa tabbas mawaƙan da ƙasar Nijar suka tsare, wato Mustapha Foto da shi da abokin aikin nasa Ola of Kano, ma'ana dai ɗan Bayarben Yarbawa, mai gidan fitacciyar jaruman nan wato Safara'u Yusuf, wadda ake mata laƙabi da Safa, akan ya sheƙa barza'u sakamakon irin munanan abincin da ƙasar Nijar take bashi da kuma irin yadda guraren da aka aje su shi bai saba ba, ya sa hakan har cikin sai kama ciwo, Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi kuma dai ɗan Bayarben Yarbawa yana nan rai a hannun Allah. Kun dai yadda yake magana a tai ɗan Bayarben Yarbawa da addu'a. Bayan gagarumin bincike da muka gabatar tun shekaran jiya, muna ta bibiya domin tabbatar da cewa shin Mr. Popotin ya sheƙe a ta ƙasar ta Nijar, sakamakon kwantar da hankulan al'umma da kuma sanin halin da suke ciki, domin tabbas irin wannan mummunan sanarwar za ta iya haifar da cece kuce, kai ba ma iya ga 'yan uwan Mr. Popoto ba, hatta tsakanin al'ummar Najeriya da kuma can 'yan ƙasar Nijar ɗin, tunda can Mr. Popoto ƙasar ta Nijar yana da masoya, kuma kazalika a ƙasar ta Najeriya ma Mr. Popotin yana da masoya. Abin zai iya zama wani kala ko kuma ce zai iya dagulewa. Shi yasa hakan yasa muka yi ƙarfin gwiwa domin tabbatar da wannan ingantaccen rahoton. Magana ta domin Allah dai, Mr. Popoto yana nan a raye, kuma kazalika yana can gidan yarin can ƙasar ta Nijar cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani abu ya damu rayuwarsa ba, sai dai kawai kewar gida da yake sakamakon an tsare shi a gidan kaso. Domin kai mai sauraro ka san cewa duk wanda aka ce an tura shi gidan kaso, ƙarya yake ce cewa bai da wata matsala. Haka zalika an garzaya mun tattauna da Mr. Popoto. Mr. Popoto yana nan a cikin ƙoshin lafiya, kuma ya ce yana buƙatar 'yan uwa ci gaba tashi da addu'a domin Allah ya fitar da shi daga wannan halin da yake ciki, kuma sannan yana nan a cikin ƙoshin lafiya, ko zazzaɓi bai yi ba, domin gwamnatin ƙasar ta Nijar tana ba shi kulawa fiye da yadda ma ake tunani. Sai dai kawai zama ne dai na kaɗaici wanda dai ba wanda zai so irin wannan zamar. Dalilin da yasa dai ba za mu sako muku muryar Mr. Popoto ko kuma bidiyo ba, saboda hakan ya saba ka'idan dokar gidan yarin, musamman ma na ta ƙasar ta Nijar, domin kafin a shiga sai da so ƙwace wayoyi, ba su bari wani ya shiga da waya ba, balantana a yi magana da Mr. Popotin ko kuma a ɗauki sautin muryarsa ko kuma a haska bidiyon nasa. Gwamnatin ƙasar ta Nijar sun ce cewa doka ne ba sa bari a shiga da waya, amma dai mun tabbatar da cewa Mr. Popoto da shi da abokin aikinsa ɗan Bayarben Yarbawa wato Ola of Kano suna nan cikin ƙoshin lafiya, suna tsare ne a can gidan yarin ƙasar ta Nijar. Ana ci gaba da ba su kulawa yadda ya kamata tare da abinci mai rai da lafiya, da kuma ana ci gaba da kulawa da su. Amma sai dai abincin dai irin abinci ne dai na gidan yari, da kuma irin wadda mutane suke kai masa ta'aziyya suke bashi. Mr. Popoto dai ba wani cikinsa da yake ciwo, kuma dai bai mutu ba sakamakon gurbataccen abincin da ake bashi a ƙasar ta Nijar, kamar yadda muka sako muku a bidiyon farko. Mr. Popoto ko a can gidan yarin ma ba gurbataccen abinci yake ci ba, sakamakon yana da tarin masoya da suke kai mai ziyara can gidan yarin, suna kai masa abubuwan taɓa waɗanda dai ba za a rasa ba. Don haka al'umma sai a daina yarda da jita-jita da kuma ƙanzon kurege. Sannan masu sauraro, za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan shin kuna ganin ya dace da wannan bawan Allah ya fito ya saki bidiyo gaba gadi akan cewa Allah ya yi wa su Mr. Popoto rasuwa, duk da dai ba wai su Mr. Popoto sun fi ƙarfin mutuwar ba ne, amma kamata ya bari sai sun rasu kafin ya sanar. Sannan masu sauraro, muna so da ku yi liking game da sharing wannan bidiyon domin dubbannin al'umma su gani, musamman ma dai makusantan Mr. Popoto san halin da ɗan uwan nasu yake ciki, kuma kazalika yana nan a wannan duniya kuma cikin ƙoshin lafiya, sai dai yana can gidan kurkukun ƙasar ta Nijar. Ana buƙatar dai a ci gaba da taimaka Popoto addu'a domin Allah ya kuɓutar da shi daga wannan laifin da ake tuhumarsa na buga fasfot na bogi domin tsallakawa su tabbatar ƙasar Dubai su je su ɗan shana rayuwar tasu. Wannan ne dai laifin da Mr. Popotin ya aikata, shine dai har Allah ya sa hukumar ƙasar ta Nijar suka samu yin nasarar yin ciki da shi. Da ƙarshe dai aka tura shi gidan kaso sakamakon samun su da fasfo na bogi suna yunƙurin tsallakawa da ƙasar ta Nijar zuwa can ƙasar ta